Hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai wancan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba kuma tare me ya faru ba na Tatsine a Kano. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne 'yan Tatsine.
Addu'a farko ni Yahaya Masussuka. Ina addu'a duk inda ɗan Tatsine yake Allah ya rusa shi. Allah ya rusa ɗan Tatsine. Allah kuma ya ruguza aqidar Kala Kato. Duk inda aqidar Kala Kato da Tatsine take, ina fata Allah ya rusa ta. Allah ya ɓadda ta a doron ƙasa, ya zama babu ita, babu labarin ta. Kai kuma in ka isa zo ka addu'a ka ce Allah ya rusa Izala da Ahlus Sunna.
Haƙin akwai ta mata.
Saboda tsabar rishin hankali ana maka maganar Qur'ani, kai kuma ka koma gefe kana labarin Tatsine. Duka wa tarihin Tatsine da mutane suke badawa, abu ne fa aka yi shi 1980, wani shekara 45 shine tarihin da ake badawa. To shi kuma Qur'ani daga annabi ya kawo Alqur'ani, a tarihin kuma da kuke badawa shekara 1447. To me yasa in za ku yi sharri kanku yake kullewa, basira ku ta bace? Can ni dai na hango uban da ba yayo tagumi, ko menene dalilin tagumin nan? Sannan da constitution ake aiki, constitution ya baya haya masu suka dama da duk wani ɗan Najeriya yayi abin da ya fahimta kuma ya bayyana abin da ya fahimta, matuƙar ba zai tada hankali ba. To tunda nake duniya ta hanyar wa'azi ban taɓa tsinkulin kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma a filin wa'azi na ma ban tsammanin cinnaka ya cije wani. Tunda nake wa'azi.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa akwai cinnaka da ya taɓa cin wani, shi ba ya yi ma. Ban taɓa da fitina ba.
Da kan Allah ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu matsayin mu kenan Allah Duk wani da kasari zamu tattaro da yadda Allah, ɓangaren ɗariƙa Qadiriyya, a Tijaniya, Ashabul Kahfi, mutanen Shi'a, sauran al'umma ma da basu danganta kansu ga ko ina ba, mu ga baki ɗaya Muhammadawa ne, masoya manzon Allah ne.
Insha Allah.
Saboda haka su tun da yanzu sun ware nasu, sun yadda duk abin da zai manzon Allah, har suka yi to suka ce wai su ma kan wannan abin suke. Kaji wa?
Ƙwarai ko.
Amma su sun iya wasu tattaru in na wani yayi fa, su tattaru a ce a cutar da shi.
Gaskiya ne.
Maimakon shi wannan tun da ka yarda cewa wannan abu yana da alaka da manzon Allah, to ya zaka fifita shi, shi dan uwanka kan manzon Allah? Ka ba wani ƙofa ba yayi. Maimakon ku jawo hankalin ku, ku yi mashi nuni, ku ce a'a, to wannan abu ya kamata ka gyara lafazin ka daga yau, amma ka hito ka ce wai kai wannan abun da yayi kana kan shi. Eh?
Ko laifi ne.
Eh, to ina tabbatar muku ƙasar nan za ku gane shayi ruwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi azimi muna da ajanda, za ku gane shayi ruwa ne. Kaf al'umma mu masoya manzon Allah za mu yi katon kam na Muhammadawa.
Insha Allah.
Mu yi tafiya guda, kowa da irin fahimtar da ya fahimta. Ka fahimci kaza, eh, to akwai manzon Allah ya haɗa mu. Sauran inda muka samu bambanci, wannan labarin aje shi gefe guda. Abin da ya haɗa mun yahi wanda ya raba mu. Me ya haɗa mu shine manzon Allah. To duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah. To wannan abin da ya haɗa mu, mu liƙe da shi. Sauran abubuwa inda muka samu bambanci kuwa, wannan kuma kowa ya abin da ya fahimta. Saboda haka muna tare da yan Shi'a, muna tare da Ashabul Kahfi, muna tare da yan Qadiriyya, muna tare da Tijaniya, muna tare da sauran al'umma waɗanda su ba su danganta kansu ko ina ba. Mu sani manzon Allah ya haɗa mu. Saboda haka muna da katon kwami wanda za mu tafi da shi.
Gaskiya ne wannan.
Su kuma waɗannan da suka zaɓi ɗan uwansu akan manzon Allah, su je su riƙe shi. Mu riƙe manzon Allah, ku riƙe ɗan uwanku, mu ci gaba da tafiya. Wannan shine ajandar Yahaya Masussuka kusan wannan. Ina fata an gane.
Hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina. Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce zaka kama malamin sunna saboda aqidar da yake karantarwa, to babu inda zaka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shi ne duk Ahlus sunna yake kai.